Nan duk wanda ya aiko ta azumi zai so ya ji an amsa mishi.
Eh, lalle dai kam. Na'am.
To kuma matsala ga wancan satin ba a yi ba. Kuma in aka ƙetare na wancan satin hallau an yi wani kuskuren kenan tunda mutum ya aiko yana so ya ji.
Eh, na'am, na'am.
Saboda haka kenan akwai tambayoyin da zan game su gaba ɗaya wanda suke suna da muhimmanci, sun shafi mata ne.
To, na'am. Eh, na'am.
Sai in amsa musu gaba ɗayansu.
To, man.
Yanzu kana iya karanta guda sai mu
shiga kuma wannan na azumin ko. To, tambaya daga mai lamba 96 90 66 80. Assalamu alaikum, dubun gaisuwa da fatan alheri zuwa ga ma'aikatan gidan radiyo. Ya ce menene matsayin kahurin da ya mutu yana mahaukaci?
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka jama'a, assalamu alaikum. To, alal hakika akwai wanda sun aiko da tambayoyinsu wanda suke kuma tambayoyin sun shafi azumi. Saboda haka za mu iya tattara tambayoyin da suka shafi azumi wanda suke suna da kama ɗaya mu ba da amsarsu. Wanda mutane da dama kamar yadda muka fuskanta wanda suke kawo mata ne abin da ya shafi hukunce-hukunce na mata masu azumi. Misali akwai mai lamba 97 29 96 61 da saurarrakinsu, tambayoyinsu duka kama suke da juna. Da wannan tambaya ko abin da yake cewa ko take cewa, tana tambaya akan mace mai ciki kuma ba ta da lafiya. Batun azuminta ya yake? To wannan tambaya akwai kuma wanda suke suna kama da ita, suna da yawa. Saboda haka tunda hukunci iri ɗaya ne, za mu ba da amsa kan wannan mai wannan lamba. Sauran kuma sai su ga amsa ta yi daidai da fatawarsu. To malamai sun yi magana akan mace mai ciki sannan kuma tana shayarwa. Yin azuminta ko rashin yin azuminta, malamai sun yi bayani dalla-dalla. Wato kamar mai littafin Minhajul Muslim ya yi bayani a cikin Kitabu Siyam akan mace mai ciki da mace mai shayarwa da tsoho wanda ya kai shekara kamar 80 abin da ya gaba, da tsohuwa wadda ta kai shekara 80 abin da ya gaba, azuminsu yana da bambanci da sauran azumin bayan Allah wanda suke suna cikin ƙarfinsu kuma suna da lafiya ingantacca. Abin da shi malami yake cewa, idan mace mai ciki tana jin tsoro akan kanta ko tana jin tsoro abin da ke cikinta, ɗan kenan da ke cikin cikin, to abin da yake akan wannan macen sai ta yi cin abinci. Idan tana cin abinci, tana cin abinci, lokacin da wannan rashin lafiya ya gushe, sai ta rama wannan azumin. Sai ya ce in tana da yalwa, in ya zama mai arziki ce, mai yalwa ce, to sai ya zamanto ta ba da mudu guda a kowace rana na alkama. Wannan zai zan shine cikamakin ladanta, kamar yadda shi malamin ya bayani. To sai mu gane, wannan ya yi magana akan mace mai ciki da mace mai shayar da ɗanta nono. Wannan hukuncin su kamar hukunci guda ɗaya ne. Duk matar da take tana da ciki, tana jin tsoro idan ta yi azumi, in ta yi azumi, cikin zai bata wahala. To abin da za ta yi a nan gurin, sai ta yi cin abinci a lokacin azumin. Lokacin da wannan larura ta kushe mata, sai ta rama wannan azumin. Haka nan mace wadda take tana da shayarwa, tana da ɗa, tana ba shi nono, amma yanzu inda za ta yi azumi, ɗan zai rasa nonon da zai sha. Shi ma abin da malaman suka ce, sai ta yi cin abinci. Lokacin da wannan Larura ta gushe mata, sai ta rama wannan azumin. 10 ta yi, 20 ne ta sha, 30 ne gaba ɗaya, ɗaya ne, biyu ne, sai ta lissawa gwalgwadon abin da ta sha, to sai ta rama wannan. To amma wannan hukuncin akan mace mai ciki da mace mai shayarwa, amma ko masu lafiya. Dan abin da yake cewa in ban manta ba, idza kanat al muslimatu hamilan fakafat ala nafsiha aw ala ma fi badaniha aftarat, wa inda zawal al uzri qabat ma aftaratu, wa in kanat mu'assiratan tasaddaqat ma kulli yawmin tasumuhu bi middin min qamhin fayakunu akmala laha ajran. In mun manta ba abin da ya faɗa kenan. To amma yanzu akwai wani hukuncin wanda Abdullahi dan Abbas ya ce fatawa ɗaya ce manzo Allah ya yi akan mata wanda suka samu kansu a wannan yanayin. Mace ce tana da ciki kuma ba ta da lafiya. Tana da ciki kuma amma akwai rashin lafiya. Ko kuma ya zamanto tana shayarwa sannan kuma akwai rashin lafiya. Wannan bambancinta ko bambancinsu ya sha bamban da mace mai ciki mai lafiya. Ita kawai abin da take jin tsoro, tana da ciki amma lafiya ta lau, babu abin da yake damunta. Abin da take jin tsoro kawai in ta yi azumi ɗanta zai rasa nonon zai sha, ko kuma in ta yi azumi abin da ke cikin cikin zai wahala, amma lafiya ta lau. To wannan su ne suke da wannan hukuncin. Za su ci abinci amma daga baya za su rama. Amma in ya zamanto tana da ciki amma akwai rashin lafiya, ko kuma tana shayar ɗanta amma ba ta da cikakken lafiya, to waɗannan hukuncin shi ya sa bamban da hukuncin waɗancan da muka amsa. Su me za su yi a nan gurin? Matar da take tana da ciki sannan kuma ba ta da lafiya, da matar da take ba ɗanta nono amma ba ta da ƙoshin lafiya, to abin da za su yi, duk lokacin da aka kai azumi sai su ba da mudu guda na alkama. Mudu guda na alkama. Wannan shine abin da Abdullahi dan Abbas ya faɗa. Ya ce fatawar ƙwara ɗaya ce ta wutar ga bakin manzon Allah. Abin da za su ba da mudu guda na alkama. In wani ya ce za su iya su ba da mudu ɗaya na hatsi ko mudu ɗaya na dawa, sai mu ce a'a, dan manzo Allah bai ce haka ba. Abin da manzo Allah ya ce mudu ɗaya na alkama. In wani ya kiyasi ya ce da mudun alkama da mudun hatsi